Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Inda muke karanta muku littafi mai suna Suwaye Su, wallafar Yaya Azima. Dagewa Arke yayi akan sai ta fita daga motar, ita kuma tana ba shi haƙuri, da ƙyar ya rabu da ita ba tare da ta rufe ƙofar ba, kuma bai ce ta rufe ba ya ja motar. A rikice ta yi sauri ta jawo motar, gabanta na faɗuwa, don ji ta yi kamar ma har ta faɗa ƙasa. Bata kuma ko motsi ba, bare ta bari wani sound ya fito, ta kame bakinta har suka ƙaraso bakin gaɓar wani tankame ruwa, kusa da wani ƙaton jirgin ruwa, wani fari mai kyawun gaske, cikinsa duk fitilu haske ta ko'ina. A bakin gurin yayi fakin ɗin motar tare da kashe ta ya zare makullin. Da sauri John ya zo ya buɗe masa ƙofar, sannan ya matsa ya ɗan fara bashi hanyar fitowa. Sai lokacin ne ya juya ya kalli Binish, yana kallon ta suka haɗa idanu, ya janye nasa yana tunanin ta yanda za ta fita a haka. Daga ita sai riga iya gwiwa, ko ɗan kwali babu a kanta. Tura murfin motar kawai yayi, sannan ya tura kafafunsa ya sauke su. Sannan ya kuma juyowa, sai kawai ya cire hular kansa ya ajiye a kanta, ya ce, "Ki saka ki fito." Yana faɗin haka ya ƙarasa ya fita tare da rufe ƙofar. Yana fita ya ce John ya shiga ciki, ga su nan za su shigo. Sai bayan ya fita ta sauke ajiyar zuciya, ta ɗauki hular ta naɗe kanta a ciki. Ita kanta sai da za ta fito ɗin ta tuna da shigar da ke jikinta, kunya ta ji ta kama ta. Amma ta san ba ta da zaɓi, dole ta buɗe ƙofa ta fito. Arke ne ya dawo gabanta ya ce ta biyo bayansa, ya yi gaba tana biye da shi a baya har suka hau kan jirgin. Daman duk an shirya su, su kaɗai ake jira. Ta baya ya bi inda ba mutane, sai ya zagaya ta wani waje dab da matuƙin jirgin, sannan ya samu kujerar da ke gurin ya zauna. Ita ma zama ta yi a ta gefensa, amma sai da ta haɗe jikinta saboda sanyin ruwan da ya ratsa ta sosai take jin sanyi. Gaba ɗaya tsigar jikinta ta tashi. A hankali yake satar kallonta, ashe ba sanyi take ji ba. Sai da aka fara tafiya ta ji sanyin ya ci uwar wanda take ji, musamman kafafunta da rigar bata rufe ba, sai murza su take yi da tafin hannu tana furzar da numfashi. Gashi jirgi kawai zuba gudu yake yi kamar ana ƙara jansa. Arke da ya gare sanyi ya yi mata yawa, sai ya ɗauko ‘yar ƙaramar wayarsa aljihu ya danna kira. Ana ɗagawa ya ce, "My back." Yana faɗa ya kashe wayar, ya mayar da ita cikin aljihu, yana jingina kansa a jikin kujerar, shi ma yana jin sanyin sai dai ba sosai ba. John ne ya kawo masa jakar, yana karɓa ya juya ya koma inda ya fito. Zuge jakar Arke yayi, ya ja wani ɗan ƙaramin bargo, ɗan ƙarami mai hular sanyi, jefa mata bargon yayi, shi kuma ya saka hular, ya kuma ɗauko wani face mask ya saka, hular irin mai abin wuyan nan ce. Sai da ya fara zura abin wuyan sannan ya saka hular, ya jawo ta ta rufe masa kunnuwansa. Ita ma ɗauka ta yi ta yafa jikinta, sai ta ji daɗin bargon kuwa, saboda ta ji ɗan damar sanyin da take ji. Sai kusan 5 na dare sannan suka ƙarasa, suna ƙarasawa suka je gurin da ake fakin ɗin motoci daga gefen ruwan. Gurin motarsa da suka zo da ita kafin su tafi suka je, sai John ya buɗe musu ƙofar baya. Matsowa Arke ya fara yi, sai ta shiga sannan ya shiga. John ya rufe ƙofar motar suka kuma ɗaukar hanya. Muhad kuwa lokacin da ya fito daga part ɗinsa gurin su Ammi ya koma ya yi mata bayani akan ya ce zai je ya nemo ta, har ma ya fita ta kwantar da hankalinta zai nemo ta tunda ya faɗa ɗin. Sai da ya sa aka kawo musu abinci. Duk zaman da ya yi a cikin falon bai kula su Amila ba, su kam sun cika sun yi fam amma ba su fasa surutunsu ba. Zuwa lokacin Fahima ta koma kusa da su, da ita suke hirar. Anti Babba kam kamar bora haka ta koma a falon, sai ta haɗe jikinta guri ɗaya, ta yi shiru tana tunanin juyin da duniya ta yi mata. Ya ɗan jima a gurin su Ammi kafin ya kuma fitowa, shi ma ya nufi cikin barak ɗin ya sanar da manyan su suma ko za su taimaka wajen neman ta. Sai da ya je gurin mutane da yawa ya ba da report ɗin, sannan ya je gurin masu tsaron kamara su duba masa, sai suka sanar da shi cewar Arke ya zo. Da ya ji haka sai kawai ya bar shi, bai tsaya tambayar komai ba. Yana fitowa daga gurin sai ya koma ɓangaren sa, yana shiga ya ga Ammi da ɗaya matar ba sa falon. Sai ɗaya daga cikin waɗanda suka zo da Ammi ya ga tana ta matsar ƙwalla, ta tsugunna a gaban su Amila tana haɗe hannayenta biyu, ta ce, "Dan Allah dan Annabi ku tsaya ku saurare ni, wallahi sharrin shaiɗan ne, kuma da rashin sani sanda nake masa ne yasa na yarda da shi, shi ɗin kamar ɗan uwana na jiki na ɗauke shi. Ban taɓa tunanin uncle zai yi min haka ba, yanda iyayena suka yi accepting ɗinsa hannu bibbiyu, amma ya ci amanar su." Bata ƙarasa ba sakamakon miƙewa tsaye da su Amila suka yi tare da tafawa suka kwashe da dariyar cusa haushi. Sai Amila ta ɗan matsa kaɗan daga kusa da Barazana kamar za ta fita, sai Barazanar ta riƙo hannunta. Amila ta ce, Ki zo mu tafi, in kuma za ki zauna sai in tafi. Sauya kalar murya Barazana ta yi mai kama da muryar maza, sai ta ce, a'a wallahi babu inda zan tsaya, babu mai raba ni da kai. Na yarda na zaɓe ka, zan zauna da kai. Ta yi maganar kamar an shaƙe gardi, wai a nan ta kwaikwayi muryar Ameka lokacin da za ta tafi ita da Bulama. Dariya suka kwashe da ita gaba ɗayansu, lokaci guda kuma suka haɗe rai tare da juyawa suna watsa mata harara. Barazana ce ta tsugunna a gabanta tare da cewa, kin tuna wannan maganar taki? In ma kin manta yanzu na tuna miki. To don haka ki tashi ki je ki aiki da wannan kalmar taki. In baki manta ba mutum biyu sun gaya miki tun a lokacin ko? Abin da Ammu ta ce miki, idan kika sa kafarki kika fita daga gidan nan kin fita kenan, kuma sai kin yi da kin sani. Ina mai baki shawara da ki tunani kafin ki yanke hukunci. Idan kika fita ko me yayi miki kar ki kuma neman su, ko a hanya kika gansu kar ki nuna kin san su. Na gaya miki wannan. Da kuma wanda Binish ta faɗa miki, kamar yadda ta faɗa, in dai kika bi shi kin bi shi kenan, babu ke babu mu, ko a hanya kar ki nuna kin san mu. Tunda haka kika zaɓa mu ma za mu watsar da ke kamar yadda kika yi. So don haka kar ki ga laifin mu, abu ne da ya riga ya zama rubutacce, saboda mun daɗe da mantawa da ke, rayuwar mu da ke ta zama tamkar mafarki. Ki sanya wa ranki kamar baki san mu a rayuwarki ba, ki daina tunanin mu kamar yadda muka daina naki. Amila ta ɗora da cewa, ni wallahi da na san wannan mummunan ganin zan yi da ban zauna a gurin nan ba, gwanda duk abin da za a yi min a yi min, amma sai na fita. Miƙewa Barazana ta yi ta ce, ke ko ni fada na ganta sai da na jawo addu'ar shaiɗan. To ke kuwa abu na gani da babu kyawun gani, wallahi daman da ni kaɗai ce sai na rintse idanu domin na yi gamo da baƙaƙen dodannin shaiɗanu. Komai fafari ga babu fasali, kuma ganin da aka sa na yi ban shirya ba, na ja Allah ya isa, ta fi cikin rumbun garinmu na baba. Gaba ɗaya ma ji na yi na tsani komai fa. Ke ba fa zan yafe ba, ko kabarin mutum zai kama da wuta a gabana, to zan tsallake ne in yi gaba, dan ba zan kalli mutum ba ma, bare ya sa ran zan yafe masa, a daina ƙona shi da wuta, sai dai a ƙona shi babu adadin, dan ba zan iya ba. Fahima da ke gefe tana tausayin anti babba, duk sai ta fara fahimtar inda zancen nasu ya dosa, amma ta tausaya mata. Saura kaɗan Abu ta sa dariya ta fito, abin ne ya ɗan bata dariya sai ta yi saurin riƙe bakinta gudun kar anti babba ta ji, tunda dai tare suka taho kar ta ga kamar ta yi mata cin fuska ne. Yanzu sai nata ya zama laifi, shi yasa kawai ta yi shiru. Amila kam dariyarta ta yi sosai, ko don ta ƙara guma mata, sannan ta ɗora da nata cewar, ni kuma na ɗauka ma fa kaya ne suke yawo su kaɗai. Sai da aka buɗe baki na ga hasken haƙora, sannan na ankare wai halitta ce a gurin. Barazana ta kwashe da dariya ta ce, kin ga ni fa na gaji da tsayuwa, dan na ji gurin ya fara warin 'yan lukutaye, wataƙila an gurɓata mana iskar shaƙa. Tun kafin mu rasa ranmu ya kamata mu fita daga gurin nan, dan kayan ciki na wallahi hautsinewa suke yi. Amira ta ce, ashe ba ni kaɗai ba, dan Allah mu tafi. Suna yin gaba za su bi ƙofa suka ga Muhad tsaye ya harɗe hannunsa a ƙirji yana ta kallon ikon Allah. Duk ƙasa suka yi da kansu. Ameka kam ta rasa bakin magana tunda suke mata cin fuska, ta san ita ce ta jawo kanta, amma bai kamata su yi mata haka ba a gaban wasu. Shiru kawai ta yi, hawaye na sintirin zubo mata. Muhad ne ya ce, waye ba ku izinin tafiya? Ku koma, idan ma mutuwa ne duk ku mutu da warin, marasa mutunci kawai. Amina ce ta ɗago da sauri ta yi masa wani kallo mai kama da harara. Ya ce, kalle ni da kyau mara kunya, ko kina da magana ne? Baki ta turo cikin kunkunu mai ƙarfi ta ce, to kai ina ruwanka da mu, ba ma son shishshige fa, kowa ya tsaya a matsayinsa. Barazana ce ta shiga zungurarta da hannu alamun ta yi shiru. Ta ce, ke dallacin rabu da ni, me kike wani taɓa ni? Abun ai sai yayi yawa, ga mari ga tsinka jaka. Wallahi ba zan ci gaba da zama a gurin nan ba tunda ba mu ake nema ba. Ai sai mu koma inda muka zo ko, tunda ba abin da aka aiko mu kenan ba, kuma baya tsarin aikin da ke cikin gurin nan. Tun kafin magariba muke zaune fa, gashi yanzu har an yi isha'i, amma muna zaune guri ɗaya. Cike da mamaki Muhar yake binta da kallo, shi baya son hayaniya kuma baya dukan mata, amma da namiji ce ita da yau ta gane kuranta. Hakanan ya ji ba shi da lokacinta, sai kawai ya matsa ya ba su guri ya ce, ku je za mu haɗu a gaba. Sai da suka saka kafar su a wajen sannan Amila tana dariya ta ce, ashe dai abin duka kori ne, an dai ji kunya, kuma kai da Allah da kai sanadin haɗa mu da wannan mummunan abin mai kama da buhun albasa, abu babu shape. Juyowa ya yi kamar zai kama ta, ta kwasa a guje suna dariya kamar wasu taɓaɓɓu. Jinjina kai kawai Muhad ya ce, Allah ya shirya ku, duk haka kuke ashe ba kwa jin magana, ai ba zan iya biye muku ba, shi yasa arke yake shan wuya da ya biye wa ‘yar uwarku, gashi nan tana neman mai da shi zararre, wannan halin naku ai sai ku da kuma marar hankali ne kadai zai biye muku. Mai da kallon sa yayi ga Fahima da ke faman rufe baki tana dariya ƙasa ƙasa, haɗe rai yayi ce, ke wa kike wa dariya a nan gurin? Ta girgiza kai da sauri ta ce, kai uncle, ni fa ba da kai nake ba. Hararta yayi sannan ya ɗan yi murmushi ya ce, Wallahi ba sa ji kwata-kwata, gwanda in bi su a hankali mu rabu lafiya. Ai waɗannan ciwon kai ne wallahi. Ita ma dariyar ta yi ta ce, "Yaya ai kaɗan ma ka gani in dai su ne, dan waɗannan sun fi ƙarfin tunaninka. Kana ganin yadda suka yi wa wannan, ita ma fa 'yar cikinsu ce amma ba su bar ta ba." Zama yayi akan kujera ya ce, "Ina sa anti ne, ba sa nan ne suka bar su haka?" "Eh wallahi, ka san mun yi tafiya mun gaji, ɗayar kuma ta shiga wani hali, tana cikin damuwa, shine kawai Ammi ta jata suka koma ɗakin. Ka san ita ma tana cikin damuwa da abin da bro ya yi mata. Yanzu haka ma Allah ya sa kar ciwon ta ya tashi, wataƙila kuma yanzu haka ma sun yi bacci, shi yasa ba su ji me ake yi ba." Arke kuwa gudu kawai suke shararawa saboda azazzalar da Arke ke yi wa John. Ya ce so yake kafin gari ya waye ya isa, yanda Ammi ta ce ya kai mata ita a yau ɗin nan ba sai gobe ba, shi yasa yake so ya kai ta a yau ɗin. Bacci ne mai ƙarfi ya ɗauki Binish, tana ta yi a zaune, idan ta daɗe sai ta tafi kamar za ta faɗi, sai ta kuma yin sauri ta gyara kanta, sai ta ci gaba. Tana wannan baccin zaunen ta faɗa kan kafaɗarsa, da sauri ya kalli fuskarta ta ƙasan ido, hannu ya sa ya ture ta yana cewa, "Dalla malama ɗaga ni." Tafiya ta yi za ta faɗi saboda a magagin bacci take, sai ya yi sauri ya riƙo hannunta, yana mamakin rashin ƙwarinta wani lokacin, daga ka tura ta sai ta tafi gaba ɗaya za ta faɗi. Taɓe baki ta yi tana yatsa na fuska saboda sosai take so ta kwanta domin bacci ya ci ƙarfinta. Buɗe idonta ta yi da suka sauya kala, ta ware su a kansa cikin shagwaɓa ta ce, "Bacci." Da sauri ya kawar da idonsa daga kallonta. Ita kam da take giyar bacci, ganin ya janye kansa sai kawai ta zame ta ɗora kanta akan cinyarsa, tana miƙar da ƙafafunta tare da kamo hannunsa ta riƙe gamgam, duk a tunaninta filo ne. Zaro idanu yayi yana jin wani irin shock tun daga kan ƙafarsa har tsakiyar kwanyar kansa. Ba komai ne ya haddasa masa wannan abin ba sai kwanciyar da ta yi. Zuba mata idanu kawai yayi yana kallanta. Yana cikin kallanta ne ya ji an taka birkin motar da ƙarfi. Sai da ta tafi za ta faɗi yayi saurin riƙo ta. Ya ɗago zai yi magana kenan ya ga gaban motar su wasu kamar daga ɗan nesa sun taho da gudu, sai dab da su kuma wata mata ta dafa kan motar tare da kwantar da kanta a gaban motar. "John, ka bige ta ne?" Yayi tambayar a kiɗime. Da sauri John ya ce, "A'a, kafin ta ƙaraso na tsaya, yanzu kwanciya kawai ta yi." To alhamdulillah. Mazan da ke binta suka ƙaraso wajen, wani da zabgegiyar wuƙa a hannunsa. Da sauri Arke ya janye kan Benish, ya buɗe ƙofa a kusan tare suka fita shi da John. Da sauri John ya yi kan wancan mutumin da ya ɗaga wuƙarsa yana shirin ya sauke wa matar, sai ya sauri ya daki hannunsa wuƙar ta faɗa a ƙasa, sannan ya kai masa duka a gefen fuskarsa. Su su uku ne dama, sai sauran biyun suka yo kanta, ɗayan har ya kamo hannunta zai jata, Arke ya kai masa wani kyakkyawan kutufo. Ya kuma juyawa ya naushi ɗayan. Faɗa suka shiga yi da mutanen nan da ba san ko su waye su ba, kuma ba su san daga ina suke ba. Da ƙyar su Arke suka yi nasara a kansu, har suka tashi suka gudu daga gurin. Su Arke sai da suka bi su amma suka ɓuya ba su gan su ba, sai suka juyo suka dawo da gudu. Ko da suka dawo gurin sai matar ta ɗago daga kan motar take tana kallon su, sai kawai ta fashe da dariya, idan tana zubar da hawaye, sai ta matsa kusa da Arke da ya fi kusa da ita. Hannu ta sa ta fara shafa shi cikin wata iriyar murya a hankali ta ce, "Ruhi." Cikin wata iriyar murya a hankali ta ce, "Ruhi." Tana faɗa tana kallon sa tana shashafa masa fuska. Dan matsar da fuskarsa yayi yana yatsina fuska, ya cire hannunsa daga fuskarsa. Ya ɗan tsorata da ita, musamman da ya ga tana dariya, sai ya fahimci kamar kanta da 'yar matsala. Ƙara yunƙurawa ta yi za ta taɓa shi, ya kuma ja da baya saboda dattin da jikinta ya yi. Gashi da ta matso kusa da shi ya ji tana ɗan tsamu-tsamu na warin dauɗa. Da sauri ya kuma ja da baya yana kallon ta ya ce, "Daga ina kike, ina kuma zaki je, menene ya fito da ke a cikin dare haka da girmanki?" Kuka ta kuma sanyawa bata bashi amsa ba, ta kuma nufarsa so take ta riƙe shi amma shi sai matsawa yake yi. John ne ya ce, "Sa anya ko wannan lafiyar ta kalau?" Girgiza kai Arke ya shiga yana dan matsawa da kaɗan da kaɗan yana yin wajen motar ya ce, "No." Yana kuma kallon yanayinta sai ya ga kamar ba mutum ba, dan shi a rayuwarsa mutane ne kawai baya tsoro, amma yana tsoron aljanu ko mahaukata, dan ba zai iya haɗa jiki da mahaukaci ba, kuma baya so ya taɓa shi ko kaɗan. Shi yasa baya fatan wani abin ya haɗa shi da mahaukaci. Aljani kuma ya san ya fi ƙarfinsa. Ganin yana ja da baya sai ta yi zaman dirshan a ƙasa, ta kifa kai ta shiga cewa, "Eh, lafiya ta ƙalau, Ruhi nake so, ina son Ruhi, Ruhi ka zo wajena." Tana magana tana buga kanta a ƙasa, sai kuma ta ɗago tana ware hannuwanta, sai hawaye suka zubo mata, sannan kuma ta fara murmushi. Sai ka rasa wani irin yanayi zaka kira ta da shi. John ne ya ce, "Gaskiya mahaukaciya ce, kana ganin me take yi? Ka zo mu tafi kar ta cutar da kai." Shi ma ya nufi motar da sauri, yana buɗe motar yayi sauri ya shiga, shi kuma Arke ya shiga baya, shi ma suka yi saurin rufewa. Garin sauri bai ankara ba ya zauna a kan Benish. Wani Irin nauyi Binish ta ji a kanta, da sauri ta buɗe ido tana sakin ihu. Dan ji ta yi kamar tana cikin kabari. A ɗan tsorace Arke ya yi saurin miƙewa yana komawa gefe. Kafin John ya tayar da motar, yayi har ta tashi daga zaunen da take. Ta yi saurin ɗaɗɗafe motar, sai kuma hawaye shiga zubo mata da gudu ba kamar wanda take da farko ba. Wannan ko murmushin ma babu akan fuskarta. Kasa taka motar John yayi, yana juyawa ya kalli Arke ya ce, "Kaga abin da ta yi ko?" Arke gaba ɗaya yanayinsa ya sauya, dan jikinsa sai bari yake yi. Hakanan abin da baya jin ya taɓa yin irinsa, bai sanya aka yi ya ji tsoron hakan ba, dan har yana jin dama ba su tsaya tun taimake ta ba. Har wata zufa ce take keto masa a saman kansa, tsigar jikinsa duk ta tashi. Ɗagowar da Binish za ta yi, ita ma idan ta ya sauka akan fuskar matar da hasken motar ya haske mata, ita ma sai da gabanta ya faɗi da ta ga cikin idon, don wata irin kala ya bayar, kowaye ya kalla sai ya tsorata. Cikin kiɗimewa Binish ta ce, "Wace ce wannan?" "Mahaukaciya ce," cewar Aiki idansa akan matar. Kallanta Binish ta koma yi da kyau, sai ta ga yanzu kuma babu abin da ta gani a cikin idon nata. Arke ne ya ce, "Ka yi reverse mana mu tafi, ko zaman jiran ta za mu yi?" Da sauri Binish ta ce, "A'a, tsaya, idan ka yi reverse za ta faɗi, kaga kar wani abin ya same ta ko tana duka ne?" John ya ce, "A'a, kawai dai wasu abubuwa take yi, ta yi dariya ta yi kuka, sai ƙoƙarin riƙe sa da take, shi yasa muka shigo motar kar ta cutar da lafiyarsa. To ko ya aka yi har kuka ganta a wannan gurin da babu kowa kuma kuka tsaya?" "Wasu mutane ne suka biyo ta muka taimake ta, ba mu san ashe mahaukaciya ba ce." Shiru Binish ta yi tana nazarin fuskar matar, sannan ta ce, "Amma idan mahaukaciya ce, me yasa waɗancan mutanen suka biyo ta? Me ta yi musu? Ina tunanin dole akwai wani abin da bamu sani ba, kuma da sauƙi ma in dai ba ta duka. Bai kamata mu tafi mu barta a gurin nan ba. Bari in je in yi magana da ita." Ta faɗa tana ƙoƙarin buɗe motar. Da sauri Arke ya ce, "Daman ke ma ai mahaukaciyar ce shi yasa, to idan kika fita sai dai ki tsaya ke da ita." Kamar Binish za ta yi kuka ta ce, "Don Allah ka tsaya mu taimake ta, wallahi bai kamata mu tafi ba, tunda har kaga kun taimake ta, kun ƙwace ta daga hannun waɗancan, to Allah ne ya aiko ku don ku taimake ta gaba ɗaya. Don Allah ka bari mu taimake ta, ta shigo mu tafi tare, baka san wace ce ita ba. Duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi, baka san kai ma nan gaba ya rayuwarka za ta koma ba. Mu ne da kanmu amma ba mu ne da rayuwarmu ba. Ba a gama yi wa ɗan adam halitta har sai ya koma ga mahaliccinsa. Baka san me zaka koma ba nan gaba da kai ma zaka nemi taimakon wani, lokacin shi ma ya ki taimaka maka saboda kai ma baka taimaki wani ba. Please, dan Allah ka bari na je gurinta." Duk da abin da ta faɗa amma bai shigi Arke ba, sai ya kawar da kai wajen window tare da cewa, "Ai ban hana ki je ki taimaka mata ba, kawai dai ba zan iya haɗa jiki da ita bane, kuma ba za ta shigo min mota ba. Zan iya baki kuɗi, duk abin da za ku yi ku yi, mu za mu tafi sai ku taho daga baya. Shi ma kuma kar ki sake ki kawo ta cikin inda nake." Magiya da roƙo Binish ta shiga yi masa akan ya bari amma ya ƙi. Bude ƙofar Binish ta yi don ta ji haushinsa da bata taɓa ji ba. Ji ta yi kamar ta shaƙe shi. Tana buɗewa ta juyo cikin ɗan ɗaga murya ta shiga cewa, "Shikenan, zan fita kamar yadda ka ce, ba za ka ƙara ganin mu ba daga ni har ita ɗin, sannan kuma ka riƙe kuɗinka, ba su da amfani. Zan je zan taimaka mata kuma na san Allah zai taimake mu gaba ɗaya. Ita ma baka san daga ina take ba har Allah ya kawo ta nan ɗin. Yanda babu abin da ya same ta take rayuwa, na san ni ma babu abin da zai same ni. Ai na Allah ba sa ƙarewa a duniya, tur da halinka. Shi yasa na ji a duniyar nan babu wanda na tsana kamar kai, kuma yanzu ma na ji na kuma tsanarka." Tana gama faɗin haka ta buɗe motar ta fita tare da banko masa ƙofa. Gurin yaya ta je da take dafe da motar, ko gajiya ma bata yi ba. Tana zuwa ta kama hannunta ta ce, "Taho ki matsa musu hanya su wuce, kin ji?" Dagowa yaya ta yi ta ƙura mata idanu tana ƙare mata kallo. Buɗar bakinta sai cewa ta yi, "Yaushe kika dawo? Dama an ce baki mutu ba, aka ce kin mutu, ga ki kuma da ranki." Sai ta saka dariya kawai ta rungume ta, can kuma ta fashe da kuka tana cewa, "Ashe dai zaki dawo in ƙara ganin ki a duniya." Wani kuka Binish ta ji ya taho mata, hakanan ta ji matar ta kuma bata tausayi. Ina jin haukan nata na surutai ne kawai, jin yadda take ta zuba kamar ta santa. Sai da suka ɗan yi sakanni sannan Binish ta ɗago tana jinta ta ce, "Matsa za su wuce." Da sauri yaya ta girgiza kai ta kuma dafe motar ta ce, "A'a, ba za su tafi ba, na riƙe su, mu shiga mu tafi, na gaji." Ta yi maganar kamar mai hankali daidai. Cikin kuka Binish ta ce, "Yanzu mu ma za mu shiga wata mu tafi." Nan ma muke kafaɗa ta yi alamun babu inda za ta je. Yin duniya Binish ta yi da yaya ta zo su tafi, amma ta ƙi matsawa gaban motar. Arke ba dan ya so ba ya buɗe motar ya fito, dan gari har ya fara haske, asuba ta wuce suna gurin. Yana fitowa ya zo kusa da Binish ya ce, "Ki zo mu shiga, amma sai dai ta shiga boot."
Sai mu ajiye ta a asibitin mahaukata, kar ki ɓata min lokaci kuma. Yana faɗin haka ya juya zai koma, ta hayayyako masa akan babu inda za su je. Sai da ya yi mata gatse-gatse har da yi mata barazanar zai yi mata duka a gurin idan bata shiga ba, sannan ta yarda. Shi ma tana kuka lokacin da ta buɗe bayan motar, ya ce ta je ta saka ta, kamar ranta zai fita lokacin ta saka ta a bayan motar. Ga gurin bashi da girma da za su zauna su biyu. Yaya kam da kan ba kalau ba, dariya ta yi tana jin daɗi za a tafi tare da ita. Dole tana ji tana gani aka rufe ta ita kaɗai, ita kuma ya tirsasa ta shiga cikin motar. Sai dai tunda ta shiga suka fara tafiya take kuka. Sai da suka fara tafiya sannan Arke ya ce wa John sai gidan mahaukata. Da sauri Binish ta kalle shi ta ce, gidan mahaukata ko ko asibitin mahaukata? Abin da kunnen ki ya ji. Amma dan Allah me yasa za a kai ta gidan mahaukata bayan ba biye-biye take yi ba? Ai bai kamata ba, asibiti ya kamata a fara kai ta, idan sun gwada ta ta cancanci a kai ta gidan mahaukatan sai a kai ta. Ni ban ga alamun da za a ce a kai ta gidan mahaukata ba. Wannan ba mahaukaciya ba ce da sauran hankalinta. Ka ce dai kawai ba kamar kowa take ba, kamar kuma lokaci bayan lokaci ai tana dawowa hayyacinta kafin ta kuma samun gushewarsa. Asibiti ya kamata a fara zuwa gaskiya. Ya ce to uwar iya, Arke ɗin ya faɗa, kai ka rantse ba shi yayi wannan maganar ba. Ita mamaki ma kalmar ta bata, ya maida ita mahaukaciyar ita ma kenan. Cike da jin haushinsa ta ce, kamata ya yi ma idan an je gidan mahaukatan kai ma ka zauna a can don halayyar ku ɗaya da ita, idan an bata gado kai ma a baka. Dukan mu kenan za mu zauna don bambancin biri da mutum kaɗan ne. Wannan karan kuwa da ya yi magana Hasira ta zaro idanu ta kalle shi da kyau, shine ya yi maganar koko ba shi ba ne. Ta ce ni ai da hankali na ba irin ka bace marar tausayi da imani da wulaƙanta mutane. Duk waɗannan abubuwan da kake yi rashin kwanciya a gadon asibitin mahaukata ne kawai yake ɗawainiya da kai. Amma yanzu idan mun je zan yi maganin abin, in dai ka kai ta kai ma sai ka zauna, dan zan gaya musu ba ku da maraba kai da ita. Make mata baki yayi da ƙarfi yana jan gashin ta har sai da ta yi ƙara, tana riƙe hannunsa sannan ya sake ta ya tura ta gefe ta bige da murfin ƙofa. Ciki ciki yanda ba zai ji ba ta ce Allah ya isa mugu kawai, wallahi ba zan taɓa yafe maka ba, azzalumi kawai mai baƙar zuciya da baƙin hali. Sauraro bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.